To, salamu alaikum, sunana Ali Nuhu. To, idan aka ce Yaro Mai Tashi yanzu, gaskiya sai in ji wani iri. Ni dai ya san mutum ɗaya ne kawai ina jin Yaro Mai Tashi shi yake zo min rai, kuma shi ya naɗa mu wannan sunan. Mai unguwa Alhaji Ibrahim Mandawari shi ya naɗa mu wannan sunan. Saboda haka lokacin kira da wannan sunan shi nake tunawa. Amma kuma wani abun kuma shine, to, lokaci dai ya tura, amma ƙannanmu da kuma 'ya'yanmu da muka haifa su suka ture mu daga wannan matsayin, suka sa ƙarfi da yaji, yanzu mun zama tsofaffi, dole mu haƙura. To, gaskiya maganar rawa, na ma ritaya, na haƙura da yin rawa. Akwai wani fim mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi na Mai Shadda Investment Limited. To, tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu 'yan rawa in yi ba. Amma dai 'yar waƙa dai da za ka yi kaɗan yi rangaji, wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa sosai.
An yi rawa sosai irin ta da.
Ƙwarai.
Me yasa ka zaɓi haka ka daina yin rawa ɗin?
Dalili shine, wato kome lokaci ne. Zamaninmu mun ɗau shekaru muna jan zare a fannin yin raye-raye daban-daban. To yanzu kuma zamani ne na yara wanda ya kamata a ce su ma an musu wannan fagen, domin shekarunmu sun tura. Yawanci irin role ɗin da nake yi ba irin role ɗin ma da zai buƙaci irin wannan raye-rayen ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa na haƙura. To, wani abu shine da ni na lura ga jarumi ko jaruma, mutum ne yake juya 'yan kallonsa da kuma ra'ayinsu. Ma'ana, sigar da ka koma yi, to ya kamata a ce ka iya jan 'yan kallo da kuma magoya bayan ka su koma wannan sigar, saboda me? Ai kai suke so a matsayinka na jarumi, so abin da kake yi shi ya kamata su bi. Wannan shine dalilin da yasa nake tunanin cewa magoya bayana za su iya fahimtar dalilin da yasa na dakata da yin rawa, kuma su ma su bani goyon baya a haka. To, wato yayin da na shigo masana'antar fim ɗin Hausa, har Allah ya kawo lokacin da na samu ɗaukaka, akwai course course da muka je muka yi a ƙasashe daban-daban. To akwai wani lokacin da muka yi course a America, akwai wani abu da ake ce mishi branding, wato branding yadda jarumi yake tsayawa, wato ya yi wa kansa wani gata, ya mai da kansa wani abu wanda ake buƙata. To idan ka shiga wannan fannin na branding, za ka gane cewa yawanci taurari na duniya ba fa ta sana'ar fim ɗin da suke fito a ciki suke ma samun kuɗin da yake iya riƙe su ba, saboda rayuwa ta duk wani tauraro rayuwa ce wadda mutane da dama a duniya za su ringa kallon ka, ana buƙatar taimako daga gare ka, ana buƙatar duk wani al'amari da ya taso kai ma ya zama ka shiga cikin wani al'amarin an yi shi da kai. So saboda wannan dalilin sai na ga cewa okay, abin da ya kamata shine in mai da kaina brand. Na mai da kaina brand, daga nan wa'annan tallukan da ke zuwa manya su ne suke iya kawo kuɗin da zaka iya riƙe kanka, zaka iya kafa kanka kuma ta wasu gefe daban-daban na kasuwanci. Wannan shine dalili. To, na farko dai lokacin da na shigo masana'antar nan, kamfanoni da dama sun bani dama. Kamar su Mandawari Enterprises, HRB Productions, HB Productions dai da makamantansu. To wannan shine dalilin da ya sa ni ma na ga cewa lallai ya kamata in dinga ba wa wasu dama. To.
To, a yayin ba da daman kuma akwai stage ɗin da matakin da in mutum ya wuce, dole ya kamata a samu wasu kuma wanda su maye gurbinsa a wannan matakin. Misali, yanzu ina yin films a kamfani na, amma ba kowane role nake hawa ba. Wani lokaci dole in haƙura in kira wani jarumin da ya fi ni dacewa da role ya hau. Wannan shine dalilin da ya sa lokacin da zan yi wani fim Mansur, role ɗin yana buƙatar yaro ne ɗan secondary school, kuma na ga Umar M Sharif ya dace da role ɗin, na sa shi. To bayan na sa shi, daga nan wani abu da mutane ba su fahimta ba shine akwai producer da muka fi aiki da shi, Abubakar Bashir Mai Shadda. Shi kuma yawanci films ɗinsa Umar M Sharif yake sawa, ni kuma ni yake mai directing. To wannan haɗin sai ya zo ɗaya, kuma 'yan kallo ya kasance sun karɓi haɗin nan. Akwai lokacin da 'yan kallo suka karɓi Ali Nuhu, Rabi Ibrahim HRB, Fati Baffa, Sadiya Gele da makamantansu da ya tare. Akwai lokacin da Iyan Tama Enterprises da Ɗan Azumi Baba, su ma akwai wannan team ɗin. Akwai lokacin da Rabi Ibrahim, sorry, Tijjani Ibrahim, Allah ya ji kansa, Ibrahim Mandawari, su ma da an gansu team ne. So duk wannan ana samun team akai akai, kuma idan nasibin ku ya zo ɗaya, kuna yin abu kuna nasara da akwai kuma fahimta akai, ni ina ganin ba wani abu. Wannan shine dalilin da yasa na fiye yin aiki da Umar. Kwarai kuwa, duk da shi ya fi son bal, amma ni kuma na fi son fim. Yana yanzu ma haka dai yana yi. Amma sai dai wani abu da nake ƙoƙarin yi shine bana so ya kasance karatunsa ya taɓa, tunda ni kaina sai na gama karatu sannan na fara fim. So sai dai ya dinga yi jifa jifa, bai fiye fim biyu ko uku a shekara ba. Yawwa, wanda kace wanda Wasila, saboda a location ɗin Wasila muka haɗa ita, kuma na ga tafi maganar sa. Amma dai in dai ana maganar fim, na ga tafi nuna tana son Fil Azal. Eh, ban san dalili ba, ko dan kamar yadda na shaƙu da Ahmed S Nuhu, ita ma ta shaƙu da shi, kuma ta ga yadda dangantakar mu take a wannan fim ɗin, ko shine dalili, amma tana yawan magana fim ɗin. Ai bayan wasu lokuta, musamman ma kuma da yanayin yadda zamani yake canjawa, sai na gane cewa cike gurbin S Nuhu ma ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kawai wata dangantaka ce wadda Allah shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke shi. To bana jin za a samu wanda zai cike gurbinsa, sai dai a kamanta. To, Nafisa Abdullahi ita ce koyaushe ko ina zan iya cewa wannan kowane role ka bata bani da haufi, na san za ta yi shi insha Allah. To, tun dai lokacin da nake karatu a University of Jos, ina zuwa sinima in kalli fim, sai kasance shine jarumin da ya fi burge ni, ya fi jan hankali na, yanayin yadda yake role ɗinsa da yadda yake tafiya da kariyarsa. To wannan shine asalin yadda aka yi na zama, domin a lokacin ma Ali Salman Khan ake ce mun kusan ko ina. To wannan shine asalin tarihin. To, gaskiyar magana shine wahala. Akwai wata magana da ake cewa mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. To mutum shi zai iya ba da labarin wahala da na sha. Idan ban manta ba, akwai wata shekara da kuka zo yin wani fim a Jos mai suna Soyayya Ƙunar Zuci. A lokacin nan, tun daga makaranta nan campus ɗin University of Jos na Bauchi Road, da ƙafa na taka har na je camp ɗin da kuka sauka can wajen British America. Duk kuma wannan ba komai ba ne, an ce min ga wasu sun zo kuma jarumai ne na fina-finan Hausa. Na ce lalle bari in je in gansu. To na zo wurin nan, muka gana, aka gaisa da sauransu, har muka yi hotuna. Sannan na zo location ɗin, na fito kawai a cikin taron jama'a, wani guri da ake exhibition. Kawai na fito a cikin taron jama'a ɗaya ta munna na yi wannan fitowar.
To kaga irin wannan abun, idan ba ka fito ka faɗa wa mutane ba, ba za a gane irin gwagwarmayar da aka yi ba. Lokacin da kuke shooting wani Gaskiya Dokin Ƙarfe Part 2, akwai inda na zo ne wani role scene ɗaya na magatakarda a cikin kotu. To duk wani yana daga cikin irin gwagwarmayar da mutum ya yi, amma mutane ba sa gane saboda ba su sani ba, sai ka ba da labari. Kuma a zamanin da muka yi fim, kana zuwa location ne ba wai dan kana tabbacin in ka zo location ɗin za a ɗauki kuɗi a baka ba. Za ka zo ne saboda kana da ra'ayin, kana da passion ɗin, kana jin cewa wannan sana'a ce wadda nan gaba za ta amfane ka, ko da kuɗi ko ba kuɗi za ka yi, saɓanin irin wannan zamanin. So duk irin wannan suna daga cikin irin wahalhalu da kuma gwagwarmaya da mutum ya yi kafin ya kawo matsayin da yake. To, na farko dai a shekarun baya yayin tasowa akwai matsaloli kamar irin su an yi waƙar Kano Na da Gyambo, mutane wasu ba su fahimci wasan da aka yi a cikin wannan waƙar ba. Wasu ma suna ganin ni ne kawai na je na rera wannan waƙar. Har suka dinga ai ɗan Zaria ne, ɗan Zaria ne. Aka fasa min windscreen ɗin mota. Na ga challenges iri-iri. Wannan ya wuce, aka zo stage ɗin da aka taɓa attacking ɗina, aka samun abu a ido. Duk wannan ya wuce, aka bar wannan gurbin, aka dawo wani gurbi wadda wasu suke iya yin ƙungiya su ga cewa kamar ko kai kana da wata dama ne wadda kai kaɗai ne, su ba su da wannan damar. Duk irin wannan ƙalubalen mutum ya fuskanta. An zo kuma yanzu wani irin zamani wadda yara suna abubuwa, za ka yi musu nuni, ya zama yara su kalli abin kamar ka takura wa rayuwarsu, kuma kana so su bi lalle abin da kake so su rayu. Daga ƙarshe kuma in matsaloli suka faru, ku ɗin dai za a sake dawowa saboda ana ganin ku ne manya a cikin masana'antar. So irin wannan ƙalubale ne wadda ɗaukaka ke zuwa da su, wadda dole sai ɗan adam ya jure sannan ya kai ga gaci. To, shawara ta farko da nake bayarwa shine, na farko kada mutum ya yi tunanin, na farko kada mutum ya yi tunanin cewa zai shigo harkar fim saboda zai samu kuɗi ko zai samu ɗaukaka. Kawai ka shigo harkar fim saboda kana da ra'ayin sana'ar nan, kana ganin cewa sana'a ce. Idan ka shigo, lokacin da ka samu ɗaukaka, ka samu kuɗin, baka ma sani ba. Sannan idan ka samu wa'annan abubuwan, na farko girmama na gaba yana da muhimmanci. Na biyu, sanin muhimmanci da kuma darajar da mutuncin mutanen da suka taimaka maka yayin da kake fafutuka hawa. Yau akwai mutanen da suka taimaka mana har gobe muna ganin su da mutunci, muna ganin su da kima. Wannan yana ɗaya daga cikin sillar sirrin nasarar mutum. Wani abun suna da muhimmanci sosai. Sannan da Allah ɗaukaka in Allah ya ba mu, ya kamata mutane su gane cewa kyautatawa da Allah ya yi maka kenan, ya yi wa rayuwarka, kai kuma wace irin godiya za ka yi mai? Kar ka yi amfani da wannan damar da ya baka kace kana wasu abubuwa daban wanda bai kamata ba, wato kana nuna rashin godiya da ni'ima da kuma ɗaukakar da ya maka. Wannan su ne shawarwarin da za ka ba wa matasa koyaushe.